Don mu fahimci me ka sa ba a tsayi.
Wayansu suna cewa insecurity.
Na'am, to.
Wayansu kuma kawai nasu ra'ayi ne.
To wannan insecurity, rashin tsaro, shi a daidai. To amma inda za ana, in ana isa cikin laluri ba komai. Ba a tsayawa yanzu nan a yi sallah lokacin ta bai yi ba. Ba a yin sallah ƙarfe 12 a yi azur ko ƙarfe 10 a yi azur. In dai za a isa garin da za ana ƙarfe 5, ƙarfe 6, to sai su jira an kai can sai su yi azuhur su yi la'asar, tunda za a isa cikin laluri. To su masu lalura ne, duk yana cikin lalurorin da aka ba mutane dama su yi jinkirin sallah daga farkon lokacin ta. Amma in ba rashin tsaro akwai ba da sauransu, kawai daga direba ne, to direba bai kamata ya rinjaye fasinjoji ba, sai in su abu su da in mu dukan mu sallah za mu wanka ce mu direba tsaya, ji kowa ya magana, dole ya tsaya, sai a tsaya a yi sallah. Abinda ke kakanan mutanen mu da dama ba mu damu da wannan. Mutum guda ake samu ana taya ce lokacin sallah ya fa, to za ka ji duk mutanen mota ka kai musu ko'ina, kowa zai amsa ciki ciki, wani ma zai ce ma to ai nan dai zuwa dan kaza, wani zai jiyo a ga wane ne ke wadda lokacin sallah, direba ma yi ya kai kamar bai ji ka ba. To shi wannan illa ce. In dai babu matsala to tsayawa ake yi, ana tsayawa a yi sallah. Inda an ka san akwai matsalar rashin tsaro to ana wuce wurin, in an wuce sai a tsaya a yi sallah. To shi ko da an kai ga laluri ba kuma. Amma an san ba a tsayi, halin direbobin ne da fasinjoji sun rinjaye mutane kamar da muke yanzu, mutum ɗaya, biyu, uku ne ake samu cikin matafiya su ce a tsaya a yi sallah, kuma ga rashin tsaron, wasu ma suna shiga motocin da yake na kafirai ne, kuma can jihohinsu suka yi. To shi ya za a yi? To shi za a yi sallah kamin lokaci, shi ake ce ma jam'u taqdim. Ana yin wannan, mutum ya san cewa Young Shall Grow zai shiga Makapolo, za a je da shi Kalaba, ba ruwansu, in sun tashi sai inda an ka auna za a je. Don shiririta ta sa mutum ya shiga cikin wannan matsala. Don shi a shiririta, in na san an shiga kan ba a tsayawa ko mina ya faru, to sai in shiga motocin da su ana tsayawa a yi sallah. To in mutum zai shiga irin waɗannan ya zamo dole, kila rashin kuɗin mutum ko tahi tsaro ko menene ko kaza da sauransu, to nan an yarda kamin lokacin sallah yayi sai mutum ya yi sallah ta, saboda in ya shiga ba a tsaya, kuma kamin a kai inda za a lokacin sallah ya fita gaba ɗaya ba laluri ba, to haramun ne. To sai mutum ya yi sallah a zuhur tun ƙarfe 12 ko 12:30 sai mutum ya yi. Haka ma in azuhur ɗin ta yi sai zalla asar ba ta yi ba, amma lokacin azuhur ya yi, to kuma za su shiga motar kuma irin wannan matsala, to in an yi azuhur sai a yi la'asar, sai a shiga sai a wuce. Shi ke sa, shi zai sa a yi abin nan irin wannan. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To ina ganin nan za mu dasa aya. In mun zo jibi sai mu tashi inda muka kwana. Ba na oba ne, daman shi ake buƙata karatu a gane, a fahimta, don galibi abin da duk mutum ya tambaya an kai mai bayani to bai mantawa da shi. Yana iya mantawa da sauran karatuttuka, bai manta da wannan. Sai mu barin in mun zo jibi sai mu tashi kuma daga lokacin sallar la'asar sai mu ci gaba. Na'am.
Ana iya ganin sallar isha'i da magariba. Lokacin da ya kama, sai aka ga lokacin magariba ya yi, a tsaya a yi sallar magariba. Kamin a ce a kai kila inda za a tsayawa, mota za ta tsayawa. Lokacin sallar magariba, a tsaya nan kai a yi sallar magariba da isha'i. Ko kuma ana iya sallar magariba nan a bari sai an kai can a yi isha'i, ko da an kai lokaci ya abin.
Ana iya jinkiri in ana cikin tafiya lokacin magariba ya yi, ana kan hanya, ana ganin za a isa inda za a kamin lokacin magariba ya fita gaba ɗaya, ma'ana kamin subahin ta kenan, kamin gari ya waye, kamin alfijir na biyu ya fito. To ana iya jinkirin magaribar sai lokacin isha'i ya yi, to sannan sai a tsaya a yi magariba sai a yi isha'i. In ma duka lokaci bai ba da dama, yanayin hanya bai ba da dama, to ana iya kyalewa sai an isa inda za ana, ko da 1 na dare ne, ko 2 na dare, ko 3, duka ana nan cikin lalurin magariba da isha'i, to sai a tsaya sai a yi. Amma in akwai inda za a yadda zango ba a son a kai can, a ƙyale magariba sai isha'i ta, to da isha'i ta yi to nan sai a tsaya sai a yi sallah. Kaga ita magariba an yi cikin laluri, ita ko isha'i an yi cikin lokaci. To amma bayan wannan sai muka gano a inda mun ka so mu tsaya, to yanzu fa babu tsaro, komi na yawara, muna sallah gaba ɗaya duk a tungume mu a gargaɗa daji kawai. To shikenan sai a ta tafiya sai an kai inda adda kwanciyar hankali sai a yi su gaba ɗaya, ko da za a wuce lokacin lalurin ne, abin nan lokacin sallar isha'i farkon lokacinta, wannan ba matsala, ana yin wannan. Haka suke su fuqaha suka yi suna uku. Akwai jam'u taqdim, Akwai jam'u suri, akwai jam'u ta'khir.